Girman kai wa mijinki, rashin biyayya, rashin kunya, gardama, nuna isa da alfahari da rashin iya soyayya, rashin tsafta, rashin gyare-gyaren ɗaki, jiki na tsami, duka kin tara wa kanki da girman kai. Amma duk da haka kina so ki mallaka mijinki. Ya kamata mu gaya ma kanmu gaskiya. Kina rena shi, kina masa rashin kunya, baya jin daɗin zama da ke wani lokaci. Amma duk da haka ki ce ya cuce ki. Wani lokaci kuma ya kamata mu gaya ma kanmu gaskiya, musamman ma matayenmu Hausawa. Abubuwa guda biyu idan mace tana yin su, mai gidanki zai tsane ki. Na ɗaya shine duk lokacin da mai gidanki ya so kwanciya da ke, sai kai deny ɗin shi, kika hana shi, ki tabbata cewa a daidai wannan time ɗin kin cire 70% ɗin soyayyanki daga cikin zuciyarsa. 70% na soyayyanki kin cire a zuciyarsa. Na biyu, namiji na son girmamawa. Kina rashin kunya, ba ki iya masa magana ba kullum, ga kinan da nuna isa. Amma duk da haka kina tuna, in dai kina yawan haka, kina cire soyayyan kina cikin zuciyarsa. Idan zai sa ke duk lokacin da kika ce ya zo gurinki kika hana shi, to a daidai wannan lokacin, kamar yadda na faɗa, kin cire soyayyanki a zuciyarsa, to kuma kin buɗa mai hanyan da zai fara neman wata a kanki, ko kuma kin buɗa masa hanyan fasikanci. Mu kula, in dai matuƙar auren soyayya kuka yi, to dare fa yayi, ki falka. Idan ba auren, in dai an auren dole ne, mun san wannan auren dole ba soyayya, babu biyayya. Matukar ka tilasta ta ne ta aure ka, to ai babu ranar da za ta maka biyayya, Alaji. Amma in dai auren soyayya kuka yi, sister, dan Allah ki farka, duk wani abubuwan ki gyara. Duk lokacin da mai gidanki ya zo gurinki, kar ki hana shi. Kuma mai fahimta ne ma, kina cikin wani abu zai sani. Amma a ce kawai da nuna isa, to ki sani kawai kina cutar da kanki ne amma baki sani ba. Wassalamu alaikum. Mazaje kuma za mu zo kanku. Sai ka samu mutum da wata shegen jallabiya ya koɗe ya daɗe. Ka je ka gama wankanka, ka je ofis, ka je ko ina, ana ganin ka fes, amma a gida kana ma matanka tsami, ita kuma tana tsafta. Wannan ba daidai ba ne. Don Allah mu gyara. Aure wani ibada ne na zaman kanta. Assalamu alaikum warahmatullah.